Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barka da shigowa Digital Hostel Hausa YouTube channel. So a wannan bidiyon zan yi magana akan update dangane da Zoo airdrop, sa'annan zan yi magana akan price prediction na Zoo tokens, farashi da muke tsammani Zoo tokens zai fito idan an yi listing ɗin shi. Kamar yadda kuka sani, kamar sun faɗa cewa officially za a yi listing ɗin Zoo tokens a 25 February 2025, ma'ana a cikin 25 ga watan nan na February za a yi listing ɗin Zoo token, zai shiga kasuwa, kowa zai iya sai da abinsa. Idan kun shigo cikin Zoo channel wadda ake kira Zoo Family, za ku ga wannan posting ɗin da suka yi, suna cewa "Off-chain claim completed", ma'ana an kammala claiming na on-chain dama da suka bayar, wanda shi wannan on-chain ɗin shine za ka yi claiming ba tare da gas fee ba. Akwai exchange daban-daban, akwai Bitget, sa'annan akwai KuCoin da dai sauransu, wanda duka wanda idan ka yi amfani da su babu wani gas fee a ciki. So wannan off-chain ɗin an kammala shi, wanda a halin yanzu kuma za a ci gaba da claiming ne, amma through on-chain. On-chain ma'ana akwai charges da za su yi. So sun ba da dama grace date iya na zuwa 22 ga watan February. So dangane da price, farashi na Zoo tokens da muke tsammani zai iya fitowa idan an yi listing, akwai formula da ake bi domin a lissafa price na kowane irin tokens. So formula ita ce price is equals to market cap, ko a ce market capitalization, divided by the total supply. So wanda market cap ɗin shi yake ɗaukan darajan kamfani ko project da suke da shi na kuɗi, while total supply kuma shine duka adadi na tokens da kamfanin, ko in ce Zoo token, suka ƙirƙira, wadda za su raba wa miners da kuma team da kowa da kowa. So wannan market capitalization ɗin babu takamammai, ba a sani ba, sai dai za mu yi assuming, ok, duba ga recent project da aka yi launching muka suka fito irin wannan. So let's say a ce market capitalization ɗinsa mu ɗauka as a ƙaramin lissafi, a worst case a ce muna suna da abin da ya kai dala miliyan 100. So wannan dala miliyan 100n za mu yi divided by the total supply, wadda total supply ɗin in za ku duba cikin group ɗinsu, ok, za ku ga anan sun yi posting cewa bacin sun yi conversion, ok, sun yi conversion a nan, sun canja lissafi, ok. A nan da gashi nan total supply ɗin ƙwaya biliyan 264, ok, wadda da suka yi conversion, ok, sun cire zero uku. A nan za ku ga cewa sun ganan adadin sabo, sun goge zero na guda uku. So wannan adadin shi za mu yi dividing. So idan muka shiga cikin calculator, ok, muka ɗau, let's say a ce dala miliyan 100, muka yi dividing by the total supply ɗin, mun ga cewa zai kama 0.00030 guda uku sai 37. So kowane Zoo tokens guda ɗaya kenan. So let's say a ce kana da Zoo tokens guda 10,000, so sai mu yi multiply 1000. So kaga kana da $3.7. Ok, so let's say kuma a ce idan market capitalization ɗinsu ya kai a dala miliyan 200, so kawai za ka yi times 2 ne. So zai zama mana cewa kana da dala bakwai, ok, da ɗigo huɗu. So guys, wannan kenan. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update dangane da crypto airdrop za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.